To akar makalla sai a yi mana addu'a. Bismillah. Alayhi salatu wassalam. Kama sallaitu rahimtu wa barakta ala sayyidina Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban. Mu karanta wa malam ya shafiya mu afi 12. Allah ya ƙara inganta lafiyarsa. رب الناس مذهب الباس اسم أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أكرمك الله. آمين يا ربي، آمين يا ربي. أكرمكم الله، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. آمين. أكرمك الله. آمين يا رب، آمين يا رب، آمين. أعوذ بالله وبسم الله والصلاة والتسليم على رسول الله وعلى آله ساداتنا ومن والاه ووالاهم بإحسان من الصحابة وسائر الأمة إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. وبعد, me kuke tun ɗazu? وبعد, shafi na 350 daidai. To, al'ababil martani fi wunar takabati salafiyatu thalasa khiyanat. Anan a nasin da na karanta mana in an bi za a ga salafawa sun yi ha'inci iri uku. Alkhiyanatul ula, ha'inci na ɗaya, ƙaulun faɗin su yasifu bi kauni aliman bi nuqulil fiqh, yana sifanta shi da kasancewarsa masani da na ƙulƙulan fikihu. Wa kulluna ra'ayna anna at-taymawi lam yaqul shi'rahu hakaza. Dukkan mu kuma mun ga baitin da na kawo. Wannan bataimawi ba haka ya faɗi baitinsa ba. Wa inna ma ƙala yadda ya ce, ya aliman bin qulil fiqhi ajma'iha. Mahallin rigima kenan a ajma'iha nan, sai kuma ya ce ajma'iha ina amana. To shine ai rigima a ajma'iha, a nan rigima take ba alim da ce aliman bin qulil fiqhi khalas, wannan ba mu da mushkila a ciki. Amma ajma'iha to shine mahallin tattaunawar, sai ya cire mahallin taunawa. To aka suke dukansu jiya da yau. Haka za ƙala mutadarriful mutajawiz. Wannan mai wuce makaɗi da rawa mai riga ta rangwaɗa shi abin da ya ce aliman bin qulil fiqh ajma'iha. To wannan ne mahallin ja. A nan ne nake cewa da salafawa, in dai da gaske kuke la tutruni a haƙƙin ma'aiki suke faɗar wannan, to ga itra'i a haƙƙin Ibnu Taymiyya. Me matsayin wannan? Gashi maimakon su karɓi gyara sun ce a daidai ne, shekariya suke. Itra'i a haƙƙin annabi ne kawai, a yaƙi da annabi suka san itra'i. Ma a haƙƙin Ibnu Taymiyya suka ce qul ma shi ta la raddun wala asamu, faɗi abin duk da kaga dama fi madihi a yaban Ibnu Taymiyya. La raddun ba wanda ya sai ma raddi, wala asamu ba wanda ya isa ya baka zunubi. Waran yana nan al'uqudud durriya. Asamu wake ba da zunubi? Suka ce wala asamu. Raddi dai mun san mu ɗan uwansu mutane da rami, amma ba da zunubi wa yake yi? Suka ce shi ba bai isa ba. In dai akan Ibnu Taymiyyah ne. Wal iyadu billah. Wa fi hadha al-kalami takdhibun liqawli Allah ta'ala wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Wannan magana tasu ajma'iha ta ƙaryata aya ta 85 Cikin suratul Isra Allah yana cewa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Ban ba ku komai ba daga ilimi illa ɗan kaɗan. She sanda ka ce ga wani a aliman ne shi bin qulil fiqhi ajma'iha, ka ƙaryata wannan aya. Da ka dole mu inkarin wannan baiti na guluwi, na tajawuz, na ƙage da ƙarya. Wa fi aidan intihaku lil adab alladhi allama Allah ta'ala nabiyahu iyyahu fi qawli ta'ala wa qul rabbi zidni ilma. Har yau wannan baiti na salafawa aliman bin qulil fiqi ajma'iha ya saba da ladabin da Allah subhanahu ya koya wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, aya ta 114 cikin suratu Taha, wa qul rabbi zidni ilma, ce ya Ubangiji da damun ilimi. Annabi fa ne sallallahu alaihi wasallam kace qul umarni muwajjahun ila man? Ila rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ce ni ya Ubangiji zidni ilman, ƙara mun ilimi. Ba a ce a kai masanin ilimi ne duba, a har yanzu akwai abu da yawa da baka sani ba, ma utitu min ilmi illa qalilan, da ka roki Allah ya ƙara ma. Amma salafa suka ce a Ibnu Taymiya ya wuce nan, shi ya san komai. Wa ghairi zalika min an-nusus allati khalafa hadha al-Khuwaisiri, da wani wannan daga nasoshin da wannan ba Khuwaisiri ya saba musu. Wasu lafiyatu ya'lamuna jayyidan ma fi hadha al-bayt min ad-dalali. Salafawa sun san cewa lallai baitin nan ya ƙunshi babban bata. Lidhalika khaffafu waqata al-ghuluwi bil luju'i ila khiyanati al-hazfi. Wannan yasa su suka sauƙaƙa a dankar da take ciki ta wuce makaɗi da rawa ta fuskar fakewa bayan ha'inci da shafe jumlar ajma'iha. Wa illa, idan ba haka ba, falimaza hazafu qawluhu ajma'iha min albayt? In dai abin arziki ne ba ajma'iha, me yasa suka goge? To abin da in a duniya ka goge, ya za ka yi wa mutum sara'il da baitin? Shi zaman ka lafiya tun a yanzu ka yadda da kuskuren ka ka gyara. Na'am, ka yadda ku salafa nan gulatu ne da kuma da kuke wa Shehu Alfazazi, in gaske ne ya gulu ya haƙƙin annabi, to amma kuwa haƙƙin wa kuka yi sun salafa? Na mushe Alfazazi ma bai tsira ba. Wa ghayyara fa tara an kana abdahu, dai zuwa irin wannan suna cewa guluwi ne, yana nufin fa tara an kana abdahu, an ba shi zaɓi zama sarki ko ya zama bawa, ya zama bawa, sarki ba bawa ba ne, irin wannan dai. Ala ayyi hal, guluwin salafawa akan waye? Ibnu haid wa makhab, wani gama garin can da bai wuce ba ni na ƙurish ya ƙuru dan shi danku riba bakin mabiyansa kakkaf na duniya, su je suna maja da waɗanda suka ittifaqi a gunsu mushrikai, su je suna maja da mushrikai, suna cewa su ɓatan musu shi. Basalafi yana gudu gun mushriki, yana maja da mushriki. Na'am, kullum abin da muke ji suna faɗa, ƙala Shehu mushrikai ne, Shehu suke bautawa. Su kuma kullum abin da suke faɗa, Ibnu Taymiya mutumin banza ne, maƙiyin Allah da annabi ne, maƙiyin waliyai ne, bizzati maƙiyin Shehu ne. Sai na ga yau ga da yan ƙala Shehu da yan Ibnu Taymiya an haɗu ana ma da gumutai gumu. Har waɗanda ba su da bakin ma an ce bakin ya samu yanzu. Haka aka ke gaya mun, ku kawo min na ji, na ce au, dama na faɗa na ce zai yi baki, ba sun ce mai da baki ba, zai yi baki. Inanu ne, wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, inanu ne.
Ya ilahi, wannan abu ya isa abin tausayi. Kaddara su ne, awa zai ka tsaya rantsa-rantsa ba. Shi malami babban rantsuwarsa nasi, babu ruwan ihtijaji da rantsuwa. In za ka yi ta don ƙarfafa abin da kake son tabbatarwa, fara gabatar da hujja, sannan ka daje ta da rantsuwa. A gaya ka dinga shatan magana kana tatsuniya. Yara ƙanana sun ma fintinkau akan matsala, za su iya koyar da kai yadda suka gane ta baka gane ta ba, yadda suka santa baka santa ba. Ka zo ka tsoma baki abin da kai jahili ne kutik a kai, kuma ka ce za ka ƙarfafi kanka da rantsuwa. Wannan abin kunya ne. Kuma ita rantsuwa in dai ta gaske ce za ka yi, akwai da Allah da annabi suka umarce ka kai ka ta zuwa yau. Ashe ka iya rantsuwa? To ba a kan cewa ana wanke annabi daga dattin da wasu da ake cewa wai sahabbai ne suka liƙa masa, aka ce kai rantsuwa cewa duk wanda yake wanki annabi daga dattin da ƙazamar ruwayoyi suka liƙa masa, ka ce tsinanne ne, masu majin kai wallahi tallahi billahi da Allah su ma tsinannu ne. A'a, ba wannan ce, ba a nan za ka yi rantsuwa ba. Albayyinatu alal mudda'i wal yaminu. Ai akwai inda aka umarce ka kai rantsuwa har yau ka ki kai ta. Ka rantse wannan bawan Allah da guba ta narkarwa da kayan ta narkarwa da koda da hanta, ka rantse ba hannunka a ciki. Shine a nan ake jiran rantsuwar ka. Ita ce rantsuwar da take kanka. Wannan rantsuwar da kake ba a mahallinta kake yin ta. Akwai wadda umarnin annabi ne kanka. Yana Buharin kuma da kake faɗa guri-guri cewa ka rantsi bayyana ni ne na tuhume ka, na kuma faɗi bayyana ta, kuma duk duniya ta gamsu da bayyana. Kai da kake da awar ba kai ba, sai ka amsa umarni. A nan aka ce ka rantsi, wadda har yau ba kai ba, kuma har a naɗa ƙasa ba ka isa kai ta ba. Daga zo kana rantsuwa sai da ana sai hadimin annabi shekara 10. Ya shi ne abin da ga muku, wallahi inda kuka je bai je gun ba. Dukkan ku nan za ku sashi an baki ku koya. Ku daina wani magana tuna sunna makaru ya nan ta dama khabaru kana ne, kana wa mazala. Wannan matsala na san ba zai iya ta ba. Ku daina ɓata lokacin ku. Ita wannan ta Anas din musta wanda duk kuke kai Allah bai je gun ba. Ina magana Anas ya shekara 10 yana hidima. Ga ta Buhari mun kawo guri 5. Ya ce a Khaibar ya taɓa zuwa gaban Annabi. Khaibar shekara ta 7. Ya aka yi aka shi shekara 10 gaban manzon. Fara warware wannan kullun da yawa kansa. Ba ni ne mai bashi yau kansa. To matsalar ya ba san wannan karatun. Kun daɗe da wuce shi ba, shi bai zo gun ba yanzu. To ba ni ba ne na kore hidimarsa ga Annabi, shi ya kore ta da kansa. Buhari ya rawaito gu 5. Ba ni ba ne, ka ba rantsaran ake so ka banzu wasa kukar ilimi za ka yi, ka murɗa kambin istinbadi, ka nuna duniya waye kai yanzu, amma a ilmance ba da rantsarantsa ba. Anas shi ya faɗa saninsa da Annabi a Khaibar ne. Bayan can kuma wata riwaya ce tun zuwansa Madina ranar farko babarsa ta kai shi. Wata riwaya ce a baban mijin babarsa ne kai shi. Duk kuma yana Bukhari, na nuna muku. Wata riwaya ce tare suka kai shi. Wata riwaya ce tura shi suka yi. Radda ya shi ya je da kansa tura shi aka yi. Duk na nuna gunnan. Sai ka fito yanzu ka daidaita mana wannan kamun ka kama rantsa-rantsa. Ya aka yi zama hadimin Annabi? Salafawan ma da suke iya motsin tsaka sun haƙura sun sallama. Balle ne mai kwana bacci da kallon satellite. Wannan rigimar ba taka bace, kai shuru, babu rantsuwar ka ba abin da za ta sauya. Fito kai bayani na ilimi. Yaushe ya zama hadimin Annabi? Bai taɓa hidima ko ɗaya ba. Duk kuma yau sama da shekara ina ƙalubalantar duk mai jina. Yanzu abin da mutanenka suke jira kai musu, ka rage tsalle-tsalle, ka rage kallon satellite, littafan nan ka buɗa ka duba, ka nemo min hidima ɗaya da ana sai wa Annabi. Har yanzu son da yake wa 'ya'yansa yake mai Tabbatar mun ma annabi ya san shi tukun kafin magana su. Ni ina faɗa maka annabi bai san shi ba ma kwata-kwata. Kafin magana su. Annabi bai san Anas ba kwata-kwata. Abin da za ka yi yanzu shine tun da ka shirya, alhamdulillah haka muke so. Wala qad shafa nafsi wa abara asqumaha bil bawarisi wai ka antahu aqadmu. Inda ka shirya fito, amma mu a nan muka fi ido. Wancan ɗaya gun ne ba mu da ido ba mu iya ba. Ƙulle ƙulle, kaidi, makirci, guba. A in magana ilimi ce, aha, ka zo gun. Ka zo gun. Ni ina faɗa ma annabi bai ma san Anas ba kwata kwata. Wallahi annabi bai san shi ba. In ka isa zo tabbata mun ya san shi kan a zo ya so shi. Ya yi san da yake wa ‘ya'yansa yake wa Anas. Yau sai san annabi san wani Anas, annabi bai san shi. Zo tabbatar annabi ya san shi, kawo hujja kwakwara da za ta tabbata mana annabi ya san shi. Muke jira. Duk duniya ta yi shiru ga zo kana rantsa-rantse. Hidima ɗaya an kasa kawo ta zuwa yau. Da yawa manzo Allah sai cutar da shi tari. Wanda har yanzu ba ban zo gurin ba ma a wannan karatun na ƙarshe da muke yi na batun kirma mummunan darasi mai haɗarin nan da muke ciki. Magana na sun tana nan a ciki, shi ma za ku ji tsigiti, za ku ji shi a cikin ta. Wannan ita ce hidimar da ya cutar da manzo Allah. Ku duba dai, ku duba alal aƙalla mu tsaya kan batun cutarwar da ya mai kan auren na Zainab. Irin batsar da ya dinga ya auren na yana nasabta ma'aiki. Tana Bukhari. Annabi ya ganta ta muskuta, ya ga kazanta, kaza ya faɗa ransa, ya saƙa kaza, da ƙarshe aya ta sauka an yi kaza. A shekara ta 5 duk aka yi wannan aure. Shi dai aure a shekara ta 5 aka yi. A Bukhari, kuma a Bukhari aka ruwaito, bai taɓa zuwa gaban annabi ba, in ji shi da kansa ya ce sai a shekara ta 7. Amma fa ga bayanin har su yadda annabi yake da iyali a ɗaki. Kai, hatta fa maganar da nake ta ce muku zan zo kanta, tambayar da turawa ke yi ta yaya sahabbansa, tunda Anas yana ta faɗa yadda yake da iyali, ya ce turawa suna cewa ta yaya suka sani. Nake ce muku amsar na Bukhari. Akan fa auren na Zainab amsar take. Har da awayyayi annabi na kwanciya da iyali gabansa. Tana Bukhari fa wannan magana. Tana Bukhari. Ƙarar ya faɗi wannan tana Bukhari. Daga irin hidimar da aka sa shi, Mughira ibn Shu'ba ya sa shi, wanda ya waɗannan jahilai ake ta ɓata lokacin mutane ana ce musu shekh shekh, ba su san da wannan abubuwan. Ina kan aka ba shi ne nuna gun. Haka kana rantsuwa annabi yana son sa yadda yake son ƴaƴan da ya haifa. To zo tabbatan min ya ma san shi tukun. Kafin ya so shi sai ka san abu za ka so shi. To ni na rantsuwa annabi bai san Anas ba. Ko saninsa annabi bai. Kai kuma zo yanzu tabbatan min da ya san shi, ga wani abu da kake da shi na hujja annabi ya san Anas. Sannan magana ka faɗa mana ta inda ka gano san da yake wa ƴaƴan cikin sai yake wa Anas, kawo mana gurin. Na ce maka bai ma san shi ba. Ka tsaya ka ji da kanka. Abin da ka ja kanka ya ishe ka rigima.